Sabuwar motar Adam A. Zango ta janyo cece-kuce. Mansura Isa ta yi magana akan komawarta gidan Sani Danja.
Rankatakaf Kannywood ba wanda yake a wannan motar. In aka ce mutum ka riƙe Allah, to ba abin da ba za gani ba. Adam Zango ya riƙe Allah ne kawai. Shi yasa irin wannan abubuwan suke faruwa. Ɗazun nan nake ganin posting ɗin nan, an gwangwaje shi da sabuwar mota. Kalle ta, mota ce ta zamani. Kai browsing ko ka ɗau hotonta ka kai wa Chat GPT, zai faɗa ma wacce mota ce, sannan nawa ne kuɗinta. Sai ka dawo ka faɗa min waye ke hawan ta irin ta Kano. In dai jarumi ne kai, baka hawan wannan motar, ko waye kai.
Ji haƙuri mai tadda rabo. Kuna gani da an azurta mai gidanmu da mota. Ubangiji ya azurta shi da mota galleliya alaji. Kuna ganin motan nan, ko kai hasirin iza su da ne, ka san da cewa motan nan kai alaji. Muna tare da kai Adam A Zango 100%. Duk wanda i nuna maka wannan so da kaunan, i ɗauki mota i baka, na rantsi da girman Allah mu ma muna son sa ko muna ƙaunar sa.
Adam A. Zango, congratulations. Yanzu nake ganin labarai cewa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya gwangwaje Adam A. Zango da wannan dalleliyar motar da kuke gani. So Adam A. Zango, muna taya kamar na. Dama ita rayuwa haka take yi. Mahaƙurci mawadaci, inna ma'al usri yusra fa inna ma'al usri yusra. Dukkan tsanani tare yake da sauƙi. So saboda haka dan uwa, muna taya ka murna, kuma Allah ya sa alheri. Ko da ji ne kun san cewa gwamna ma in ya baka mota ba karama bace, balle mataimakin shugaban ƙasa.
So masoya, ku taho mu taya Adam A. Zango murnar sabuwar mota dalleliya da ya samu daga wurin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Kashim Shettima.
Gaskiya Kashim Shettima, baka kyauta mana ba da ka ba Adam A. Zango kyautar mota. Tsakani da Allah muna alhini, muna nuna ɓacin ranmu da baƙin ciki da ka ba Adam A. Zango wannan mota. Mu ba a kyauta mana ba gaskiya. Yawwa. Haka wasu mahasadan suke ta faɗa, especially a cikin industry Kano, suna nan suna hassada mazansu da matansu akan Allah ya sa an ba Adam A. Zango wannan kyautar mota. Kai Adam A. Zango, ka gode wa Allah, kana da mahassada kuma suna zama fadawanka. Ka zama carbin kwai, jan ka sai mai hankali, waken suya ka gagari kwari. Adam A. Zango, Allah ya ƙara ɗaukaka da nisan kwana.
Tuni dai yanzu wannan labarin na sabuwar motar Adam A. Zango ya gama karaɗe ko'ina da ko'ina a kafafen sadarwa na zamani, inda ake ta kai kawo da maganar a cikin masana'antar Kannywood. Amma wani cece-kuce da yake faruwa akan maganar motar shine, wasu suna cewa mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima shi ya ba wa Adam A. Zango kyautar motar, yayin da wasu kuma suke cewa a'a, Adam A. Zango da guminsa da kuɗinsa ya sai wannan motar, ba mataimakin shugaban ƙasa ba ne ya bashi.
Ta yaya za ku fito ku ce wai Kashim Shettima ya ba wa Adamu mota? Ta yaya? Idan har Kashim ya ba wa Adamu mota, Adamu ne zai fito ya yi bidiyo ya yi godiya, ya ce wane kaza ya ba shi mota. Mutum ya sayi mota da kuɗinsa, da kuɗin shi ya sayi mota, ku fito ku ce wai Kashim ya ba shi mota. Me yasa shi bai bidiyo ya posting ba? First bidiyon da na gani na Adamu akan wannan motar, da shi da Ahmad 80 suna magana, ban ga wata alama da ta nuna cewa motar nan Kashim Shettima ne ba shi ba. Kawai shikenan mutane kawai sai ku fito kuna bidiyo kuna posting. Me amfanin irin wannan? Ku kun san kyauta kuwa? Kyautar ma ta miliyoyi, babbar mota irin wannan. In dai Kashim Shettima ne ya ba wa Adamu wannan motar, to ina mai tabbatar muku da cewa Adamu zai fito ya yi bidiyo. Ai Adamu ba butulu ba ne. Ai butulu ne za a bashi irin wannan kyauta ya kasa fitowa ya ce wane ya bashi kyauta. Ha, ni yanzu da Kashim Shettima ya bani Perfection, kowa ya gani duk duniya. A ranar da aka bani wannan Perfection din, a kai da yamma ne, amma da daddare har dare hankali na ki kwanciya, sai da na yi bidiyo ya posting. Ai kyauta irin wannan ba karamar kyauta ce da har wai za a ce wai mutum ba zai fito ya yi godiya ya nuna wa duniya ba, tunda siyasa ake yi. Kashim Shettima dan siyasa ne. Baya da za yi Kashim ya ɗauki mota irin wannan ta miliyoyi da yawa ya baka, ɗan siyasa ne, wanda kuma ba za ka fito kai da bakinka ka ce Kashim ya baka mota ba. Ku me yasa mutane muke irin wannan abin ne? Mutum ya sayi motarsa da kuɗinsa, kawai ya sayi motarsa da kuɗinsa. Yauwa, wannan ita ce gaskiyar magana. In dai Kashim ne ba wa Adamu mota, to na tabbata Adamu zai fito ya yi bidiyo ya nuna wa duniya cewa yana godiya Kashim Shettima ya bashi mota, kuma mu ma za mu fito mu yi murna.
Ya zama dole ka gode ma Allah, sannan ka gode ma Hadiza Gabon. Sanadinta aka baka ambassador na kusan miliyan 10, aka sa ka a wani sabon fim Kaddara, yanzu ga sabuwar mota.
Wallahi ka gode ma Allah, ka gode ma Hadiza Gabon. Da ka kwana, amma yanzu Allah ta ɗaga kariyar ka.
Wannan magana dai da jarumin Kannywood Umar Bana ya faɗa akan sabuwar motar Adam A. Zango ya sa wasu mutanen a cikin ruɗani, inda wasu ke ganin cewa kamar fa maganar Umar Bana akwai ƙamshin gaskiya a cikinta. Tunda dai har yanzu Adam A. Zango bai fito da bakinsa ya yi magana cewa mataimakin shugaban ƙasar Najeriya wato Kashim Shettima ya ba shi kyautar motar ba. Idan kuma da a ce Kashim ɗin ne ya ba wa Adam A. Zango wannan dalliliyar motar, to zai yi matuƙar wahala a ce Adam A. Zango bai fito ya yi bidiyo na musamman ya yi godiya ta musamman akan wannan babbar kyauta ba. Tun da farko dai wani babban yaron Adam A. Zango ne wanda yana sahun gaba a cikin yaran Adam A. Zango, wato Ahmad Eti, ya wallafa wannan babban al'amari akan shafinsa na sadarwa, wanda har da Adam A. Zangon a cikin bidiyon. Amma tun daga farkon bidiyon har ƙarshe babu wanda ya ambaci sunan mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima, wanda a cikin bidiyon Ahmad Eti yake taya mai gidan nasa wato Adam A. Zango murna.
Wai 80 saboda abun duniya. Wai shi ya koma ya fita daga cikin dangin Fulani.
A'a. To ai boss, ni nan da na zo saya ta aka yi fa. Boss, alhamdulillah. Boss, Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki. Muna godiya sosai ga sabuwar mota nan da kuke gani. Mai girma boss ya buɗe ta filfil. Masha Allah. Allah ya ƙara arziki.
Wannan ai
Haska cikinta maka gani, kaga cikinta nan. C.
In ka ga na Tuka ta to na yadda da shi.
Wane yaro? Wane yaro? Masha Allah. Allah Ubangiji ya sa a kashe lafiya. Allah ya ƙara arziki sa.
A cikin wannan bidiyon yaron Adam A. Zangon wato Ahmad Eti yana ta addu'a, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya sa a kashe lafiya, Allah ya ƙara arziki, da dai sauran addu'o'i irin waɗannan, wanda Ahmad Eti bai kama sunan mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ba, kuma shi ma Adam A. Zangon bai faɗa ba. Don haka wasu suke ganin cewa kamar yadda jarumi Umar Bana ya faɗa, wannan motar Adam A. Zango da kuɗinsa da guminsa ya siya, amma ba wani ne ya bashi ba. To amma kuma a gefe guda fitattu a cikin masana'antar Kannywood kamar irin su Ali Nuhu da sauransu suna ta kafe hoton mataimakin shugaban ƙasar Najeriya wato Kashim Shettima, suna ta masa godiya. Kamar dai yadda kuke gani, wannan wallafa mun ɗauko ta ne kai tsaye daga shafin Ali Nuhu, inda ya ɗauko ta ya yaɗa ta daga shafin Real Uc Liked. Ga kuma abin da wallafar ta ce a rubuce kamar haka: Wannan bawan Allah ya yi abin a yaba masa, ya bai wa ɗan uwa abokin sana'armu kyauta ta bajinta. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan magabata. Sai jagaba sai Kashim. Wanda wannan wallafa kuma an yi ta ne da hoton Kashim Shettima a kanta. Bayan kuma wannan, kamar yadda kuke gani, wannan wallafar ma mun ɗauko ta ne daga shafin fitaccen mai shirya fina-finai a masana'antar Kannywood wato Abdul Ahmad Mai Kwashewa, wanda shi ma ya wallafa hoton Kashim Shettima, ga kuma abin da ya rubuta a wallafarsa, inda Abdul Ahmad ya ce, dole na yi sati ɗaya ina saka hotonka na yabe ka, sabida abin arzikin da ka yi wa ɗan uwa kuma abokin aikinmu Adam A. Zango. Allah ya saka da alkhairi. Shi ma da fitaccen shafin wallafe-wallafe na al'amuran masana'antar Kannywood wato shafin Fagen Kannywood, a wallafarsu sun saka hoton Adam A. Zango a gefe guda, a ɗaya gefen kuma hoton Kashim Shettima, a tsakiya kuma suka sa hoton motar. Kuma kamar yadda kuke gani suka rubuta cewa, muna taya ka murna Adam A. Zango, Allah ya sanya alkhairi. Shi kuma wani bawan Allah ƙorafi ya yi, inda ya saka hoton babban malamin addini na ɓangaren Izala wato Sheikh Kabiru Gombe, ya kuma haɗa da hoton motar Adam A. Zangon. Ga kuma abin da ya rubuta a wallafarsa, inda ya ce, wannan motar da aka bai wa ɗan wasan kwaikwayo Adam A. Zango, al'umma maza da mata sai taya shi murna suke, ana congratulations mento. Na tabbata da a ce malamin addini ne aka baiwa kyautar wannan motar, sai ya sha zagi da suka a ƙasar nan. Ko me yasa? Oho, zai iya yiwuwa matsananciyar hassada ce kawai. Ka tsani malamin addini, ka rungumi ɗan wasan kwaikwayo, kai wanne irin mutum ne?
Wannan motar dai ta Adam A. Zango, rahotanni sun tabbatar da cewa darajar kuɗinta ta kai naira miliyan 84. Motar tana amfani ne kuma da wutar lantarki ba da fetur ba, yayin da akwai irin motar mai amfani da fetur, amma ita kuɗinta bai wuce naira miliyan 40 ba. Takan yi ƙasa ma da naira miliyan 40, wato wadda take amfani da fetur, ba irin ta Adam A. Zango ba mai amfani da wutar lantarki. To wannan kenan. A wani labarin kuma, tsohuwar jarumar Kannywood kuma tsohuwar mata a gurin tsohon jarumin Kannywood Sani Danja, wato Mansura Isa, ta yi magana akan yadda mutane suke ta ƙorafe-ƙorafe da kiraye-kiraye akan dan Allah dan Annabi su duba Allah su duba Annabi, ita da tsohon mijin nata wato Sani Danja su daidaita kansu su koma su ci gaba da zama a matsayin miji da mata. Kamar dai yadda aka sani, auren Mansura Isa da Sani Danja kafin ya mutu yana ɗaya daga cikin aurarrakin da ake lissafawa na 'yan masana'antar Kannywood da ya fi kowane aure daɗewa, wanda tun mutuwar auren nasu mutane ke ta yin kiraye-kiraye da ƙorafe-ƙorafe zuwa ga Mansura Isan ita da Sani Danjan akan ya kamata su duba 'ya'yan da ke tsakaninsu su koma su ci gaba da zama a matsayin miji da mata, wanda tun a baya Mansura ta sha fitowa ta yi magana akan irin wannan ƙorafin da mutane ke yi, amma har yanzu mutane ba su daina yin irin wannan ƙorafin ba. Hakan yasa ita ma Mansuran ta sake fitowa ta yi musu magana, ga kuma abin da ta ce.
Wani mutuwan auren ma alheri ne ga 'ya'yan ma da kansu, wanda mutane ba su sani ba. So I don't even want to go to details, but abin da nake son gaya mutane shine, dan Allah da Annabi ku ban mu. Mun yi aure for almost 13 years, shekara 13. Kun taba ba mu shawara? Kun taba jin me sirrin zamantakewa mu? Kun taba jin ya muke rayuwa? Me kuka sani? Da na aure na biyu aka yi min ba daidai ba, ai na fito na fita dalilin da ya sa nace ga dalili, because dalilin wanda zai iya faɗuwa ne. So akwai something maybe in aka tambayi Sani Danja ya faɗa game da ni, za a tsane ni. So akwai something maybe in aka tambaye ni in na faɗa game da shi, maybe za a tsane shi, but we don't want that. Don darajar 'ya'ya da ke tsakaninmu, want to keep that a secret tsakanin mu ni da shi.
Mansura Isa ta yi ƙarin haske da cewa yanda fa Allah ya halicci aure, haka kuma Allah ya halicci saki, kuma Allah shi kaɗai san hikimar da ya sa ya halicci aure ya kuma halicci saki.
Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya halicci aure ya san dalili da ya sa ya halicci saki. Wannan shi ya bawa kansa sani. Kuma all what I know shine ba dan adam, ba mutum da ya isa ya maka hisabi sai hukunci da Ubangiji Allah ya yanke maka. So I see no reason muna kiran kanmu musulmai. Akwai abubuwa da hadisai da a cikin Alkur'ani da ya fito da yawa na cewa kaka shiga hurumin da ba naka ba, kaka yi zargi, kaka yi zato. Duk wannan abubuwan haramun ne tsakanin mata da miji sai Allah. Kowa ya san wannan abin. Kuma aure yana faruwa kala-kala, mutuwan aure kala-kala, kuma da a 1001 dalili da zai iya sa aure ya mutu.
To kamar dai yadda aka sani, idan aka ce wani abu ya faru ko kuma aure ya mutu, idan aka bincika a tsanaki za a gano menene dalilin da ya sa wannan auren ya mutu. To ita Mansura ta ce daga ita har Sani Danjan babu wanda ya san makasudin dalilin da ya sa aurensu ya mutu. Wato su ma dai sun ga aurensu ne kawai ya mutu, amma ba su san dalilin da ya sa auren ya mutu ba, in ji Mansura.
Ta in za a yanke Sani Danja, a yanka shi yankan rago, a sa mai wuka ya ce faɗi dalilin da ya sa ka rabu da Mansura, wallahi bai zai iya faɗi ba. Ni ma aka zalika, in za a yanka kai wanda suke tare da mu, ƴan uwanmu, in za a zaunar da su a ce ga kamera nan ku faɗi dalili, wallahi ba za su faɗa ba, don darajar 'ya'ya. Wannan akwai 'ya'ya a tsakani. Ba wai ina cewa Sani Danja yana da wani haibu ko wani abu da yayi ko wani abu da zai sa sunan shi ya ɓaci a duniya ba. Kuma na tabbata shi ma ba wai yana tunanin ko ina da wani abu ko abin da in ya faɗa ni ma za a tsane ni a duniya ba ne ba. A'a, wannan tsakanin ma'aurata ne.